Duk da irin gargaɗi da kuma kara kainar da aka jiyo mahukunta na yi kan batun zanga-zangar a jihar Kano, sai gashi a yau ma an wayi gari da zanga-zangar a gurare mabambanta da masu zanga-zangar ke ikirarin cewa irin rashin adalcin da aka yi wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a kotun ɗaukaka ƙara, al'amarin babu daɗin ji ballantana gani. Zanga-zangar dai da aka yi ta a gurare mabambanta a nan Kano na zuwa ne a daidai lokacin da alkalin alkalai na ƙasar nan Olukayode Ariwoola ke bayyana cewa ɓangaren shari'a suna aikin su yadda ya kamata, kuma za su ci gaba da bawa alkalai dama domin dai gudanar da ayyukansu. Iyakaci dai kawai ya kwaɓa alkalan su guji nuna ɓangaranci musamman ma a shari'un zaɓe. Ariwoola ya ƙara da cewa yadda aka san shari'a da kuma alƙalai ba mutane ne waɗanda za a iya yi wa barazana a lokaci ɗaya ba, ko kuma da yin zanga-zanga. A don haka ne ma yana jaddada cewar babu wani matsin lamba da za a yi musu da zai sanya su su yi wani abu domin dai faranta wani mutum rai. Iyakaci kawai za su ci gaba da yin duk abin da suke yi ne domin dai ganin cewa sun bi ƙa'ida yadda ya kamata. Kazalika wannan a karo na biyu na zuwa ne daidai lokacin da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano shi ma ke bayyana cewar sun gano fuskokin wasu mutane waɗanda ke yunkurin tada zaune tsaye. Zanga-zangar dai da ta gudana a yankin 'yan lemo Na'ibawa da ke nan Kano, sai kuma titin zuwa Zaria da kuma titin Maiduguri da kuma titin IBB daura da kantin Kwari duka a nan Kano. An gano yadda matasa ɗauke da kwalaye na rubuta cewa sun gaji da irin yanayin kama karyar da ake musu. Suna kuma fata za a yi wa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf na yanzu adalci a dangane da batun shari'a. Har wa yau masu zanga-zangar sun kuma bayyana cewa irin haka ce ta faru a shekarar 2019 wanda gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓensa yadda ya kamata, amma aka biyo da ƙarfa-ƙarfa da duk abin da za a yi aka kuma ƙwace waccan nasara. Suna masu cewa yunkurin maimaita hakan a yanzu ba ƙaramin ɗauko dala ba gammo ba ne. A cikin ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi ne dai dandazon wasu mata su ma sun gudanar da zanga-zangar a nan Kano, a inda suke kuka game da da'awar cewa ya zama tilas a yi wa gwamnan na Kano adalci, domin kuwa al'ummar jihar Kano da suka fito suka sha rana suka kuma sha wuya ba za su lamunci irin kama karyar da aka gwada wa gwamnan a shekarar 2019 ba. Bayanai dai sun nuni da cewa an yi zanga-zangar lafiya an kuma gama lafiya, ba tare da yin barna ko asara ko kuma taɓa dukiyar wani ba. Ya zuwa yanzu dai kallo ya koma sama wai da shahu ya ɗauki giwa yadda lamarin zai kasance. Musamman ma dai a daidai lokacin da gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya garzaya babbar kotun ƙasa a inda yake neman ta yi masa adalci dangane da abin da ya tsaya a kai cewar zaɓen gwamnan Kano shine ya lashe shi da ƙuri'u mafi rinjaye sama da miliyan 1.
Mu mun fito zanga-zangar lumana mata, mu muna so kotu ta ji tsoron Allah, ta mana adalci, ta babu wanda muka zaɓa, Abba Kabir muka zaɓa, Abba muke so kotun adalci ta tabbatar mana da shi. Mu ba mu zaɓi kowa ba, Abba muka zaɓa, kotu ta tabbatar mana da Abba.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Ya waduhu ya waduhu kare makiyan Allah. السليم البصير الحكيم يا الله الحليم العظيم
Ya Allah. Hasanai. Dan ma gabanin ba sai mai adalci. Wasu ɗan iska. Ba za ku zaɓo ba.
Dan bayanin nan
Zagin da kake fama da shi ma.
Allah
Ga shi can.
Zo mu je muna neman 'yancin kai ne. Allahu Akbar! Ajuwa ya baki ne, ajuwa ya baki.
Sunana Hajiya Maryam Abubakar, a wadda aka fi sani da Maryam Jan Kunne, SSA Rural Women Mobilization.
To ga kuna zanga-zanga kuma me ja hankali?
Dole ne, saboda Kano garinmu ne, mu 'yan Kano ne, nan ne mahaifanmu. Ba dalilin da za mu fito muna protest 'yan sanda su dinka bin mu suna sa mana tear gas akan abin da muka zaɓa. 19 mun fito mun zaɓa Abba, an ƙwace mana, yanzu ma kuma ana ƙoƙarin a ƙwace mana saboda an maida mu ba mu da gata. Shi yasa muka zo wajen kwamishinan 'yan sanda mu gaya masa kukanmu. Kano garinmu ne kuma mu 'yan Kano ne, a ba mu abin da muka zaɓa, a yi mana adalci. Doka ta ba mu dama mu fita mu protest a ko'ina, amma da mun fito sai su sa mana tear gas. Wannan wani irin rashin adalci ne?
Daga nawa ka to yanzu?
Muna cikin Bompai, mun kawo masa takarda, mun gaya masa cewa ya ba mu dama mu zanga-zanga. Wallahi wallahi ba za mu yarda a ƙwace mana kujeran mu ba.
Yanka kun samu ganin sa?
Ba mu samu ganin sa ba, 'yan sanda ga su nan sun tare mu, kana ganin sa hagu da baya, amma muna cikin nan Bompai, ba za mu fita ba, mun kasa mun tsare sai mun gan shi.
Ba ja da baya.
Muna nan daga nan har ko gobe da safe sai ya gan mu, ba za mu tafi ba sai ya gan mu.
Zama daram dam muna nan.
Zaman dirshan zami, muna nan ba za mu tafi ba sai mun ji me zai ci.
Bakin rai bakin fama.
Abin da nake so in gaya wa 'yan jihar Kano, jagabar ya fajan mayafin amana, garkuwa ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma zakanya ta mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da muke so mu shaida wa duniya da 'yan jihar Kano, mun fito akan 'yancinmu, mun fito akan abin da muka zaɓa, mun fito mu tuna wa federal government ai justice. Yanzu ka duba ka ga abin da ya afku a Court of Appeal, abin da aka sanar daban, wanda ta ike cikin takarda daban. Saboda haka ba za mu yarda da abin da yake samun hukumominmu na shari'a, rubutu daban, sanarwa daban. Akan wannan muka fito. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe a jihar Kano. Kowa ya san Gawuna bai ci zaɓe ba, ba abin da ba su ba. Sun je a lokacin zaɓen ma sun tarwatsa mutanen ƙauye, sun yi abin da suke so. Saboda haka duk da wannan abin da suka yi ba su yi nasara ba. Yanzu sun biyo mu kotu saboda abin kunya, saboda abin takaici, saboda rashin ta'ida a siyasa. Wai ku kalli tsabar idan 'yan jihar Kano, ku gaya musu wai Abba ba dan jam'iyya ba ne. To ai wannan abin an raina hukumar INEC.
Ai ba gama kotun ba har yanzu.
Abin da nake so da kai, INEC aka raina. Annan a siyasance an raina INEC. Idan gaskiya ne, ina akwatuna da aka je zaɓe? Ina collation centers? Ina corpers? Ina jami'ansu? Ina agent ɗinsu? Ina supervisor ɗinsu? Saboda haka ita INEC kan ta baka takara sai an kai katinka na jam'iyya, sai jam'iyyar ka ta je, sai ta tabbatar musu wannan injustice din. We are strong enough that we can stand on our feet. Ba za mu yadda ba.
Kotu guda ɗaya misali, akwai Supreme Court.
Ita Supreme Court din muke kai wa kukanmu, amma ba a gurinta muke nema ba, ba a gunta muke nema ba, a gurin Allah da arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan muke nema. Akan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso suke wannan hassadar. 2027 sai ya takara da izinin Allah. Abba shine gwamnan Kano, shine gwamnan jihar Kano shekara 8 da izinin Allah. Idan sun shirya, mun shirya. Alatsina uwan mai karyar siyasa mu da su.